Wannan dukiya ta fai'u daga cikin waɗanda za a bawa, Allah ya ce a bawa talakawa daga cikin muhajirai wadda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina. Allazina ukhriju min diyarihim, su ne waɗanda aka fidda su daga gidajensu ba tare da wani hakki ba, ba su cima wani ba, ba su sha ma wani ba. Lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, Allah ya ce an fidda su daga gidajensu da dukiyarsu. Yadda kowa yake da shaguna, su ma suna da shaguna. Yadda kowa yake da dabbobin da yake kiwata a matsayin dukiyarsa, su ma suna da shi. Yadda kowa ke da filaye da gonakinsa, su ma suna da shi. Allah ya ce amma aka fidda su a garin Makka, min diyarihim wa amwalihim, daga cikin gidajensu da dukiyarsu. Sai Allah ya ce yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana. Allah ya ce kuma sun yi hijiran ne suna masu neman falalar Allah da yardan Allah. Wa yansuruna Allah wa rasulahu. Allah ce suna masu taimakon Allah da manzonsa, ma'ana sun fito ne suna masu taimakon addinin Allah. Jama'a mun fahimta? An hana musulunci yayi sakat a garin Makka. Allah sai ya shar'anta hijira ma addinin. Sai suka ce to bari su bi addinin. Allah ce su ma suna da gonaki, suna da gidaje, suna da filaye, suna da dukiya, suna da kantuna. Allah ya ce amma sai gashi sun fita sun yi hijira don neman yardan Allah. Yaftaguna fadlan min Allahi wa ridwana, suna neman falalar Allah da yardan Allah. Allah sai ya ce wa yansuruna Allah wa rasulahu, kuma sun fito suna masu taimakon Allah da manzonsa, ma'ana suna masu taimaka ma addinin Allah. Kaga sun fifita hidima wa addininsu akan hidima ma dukiyarsu. Sun fifita hidima wa addininsu akan hidima wa gidajensu. Sun fifita hidima wa addininsu akan hidima wa gonakinsu. Sun fifita hidima wa addininsu akan maslahar kansu da kansu. Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku tashi ku yi hidima wa addinin Allah. Allah sai ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal iman, to haka nan waɗanda su ma suka ba da masauki, suka tanadi gida, suka yi imani min qablihim, kafin zuwan masu hijira, mutanen Madina kenan. Yuhibbuna man hajara ilaihim, Allah ya ce suna so suna ƙaunar waɗanda suka yi hijira zuwa gare su. Tururuwa aka yi daga Makka, Allah kaɗai ya san iya adadin dandason waɗanda suka fito daga Makka don taimakon addinin Allah da neman yardan Allah. Allah ya ce waɗanda suka tarbe su suna cike da son su da ƙaunarsu. Yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Duk abin da aka ba ma waɗannan da suka yi hijira, Allah ya ce ba su jin zafi a ransu. Kai ne zaka karɓi baƙo, kana garin wataƙil baka da cikakken gida naka, baƙon yana sauka a bashi gida, a bashi gona, a bashi kanti, amma mai gidansan Allah ce bayi jin komai, yana farin ciki da babu hasada. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, ba su jin wani kyashi kan duk abin da aka ba ma waɗannan muhajirai da suka zo zuwa gare su. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim kasasa. Allah ce kai sukan fifita su ma akan su koda suna da buƙata. Mutum idan ya karɓi bako wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa su, haka Annabi ya dinga haɗa yan uwantaka tsakanin mutumin Makka da na Madina. Idan wannan bakon ya zo sai a kira ka, sai a ce to wannan naka ne, kun zama yan uwa. Idan ya ɗauke shi sai ya je ya raba gidansa gida biyu, sai ce ka ɗauki rabi, kama zaɓi ɓangaren da kake so. Idan shago ne sai ya je ya raba biyu, ya ce ɗauki inda sun yi hidima ma addini ko ba su yi ba. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku yi hidima wa addinin Allah. Yana daga cikin aiki mafi tsada, aiki mafi tsada da in ka dace da shi kana yi, Allah kuma sai ya sallame ka. Galibi sahabbai An sallame su ne wajen hidima. Ai kun san sallama? E, wuta babu, wuta babu, an yafe ka, an yafe ka. Ran da sahabbai suka yi yaƙin Badar, ana gama Badar, Allah ya ce musu: "I'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum." Allah ya ce na yafe ku, ku je ku yi duk abin da kuka ga dama. Ba hidima suka yi wa addini ba? Hidima ne wa addini, hidima wa addini, hidima wa addini. Yarima na daga cikin abun da ke sa Allah ya yafe ka duniya da lahira, ya sallame ka, ka zam cikin alkhairi duniya da lahira. Ka tashi ka yi hidima wa addini, kar ƙarfin ka ya ƙare, duka ya ƙare akan 'ya'yanka. Kar kai dabaranka da iliminka da basiranka duka ya ƙare kawai akan iyalanka. Suna da hakki a kanka, iyayenka suna da hakki a kanka, addininka na da hakki a kanka. Me kai wajen hidiman addini? Taimako na addini fi sabilillahi, fi sabilillahi. Wani tun da yake ba da fi sabilillahi a matsayin taimako ma addinin Allah, idan an haɗa fi sabilillahin duka, wallahi bai kai kuɗin da ya biya na karatun ɗansa a shekara ɗaya ba daga cikin 'ya'yansa gaba ɗaya. Fi sabilillahin sa haɗa. Idan aka haɗa kuɗin da ya kashe ma 'ya'yansa, to a ɗauki ɗa ɗaya, ɗan guda ɗaya, abin da zai kashe wa ɗan a shekara duka fi sabilillahin sa bai kai abin da ya kashe wa ɗansa a shekara ɗaya. Jama'a, mun fahimta? An taɓa kira game da hidima ma addini. Sayyidina Umar ya ce a ranar sai aka dace ina da kuɗi. Da kansa ya ba da labari lokacin da ya so su yi gogayya da Sayyidina Abubakar, ya ce dattijon nan komai ya taso yana gabanmu. Ya ce to yau Annabi ya ce ga hidima wa addini, yau shi ma zai ganni a gabansa. Sayyidina Umar ya ce na tsaya na ga iya abin da Abubakar zai yi. Abubakar yana jira ya ga hidimar da mutane da su yi. Umar sai ya ce to bari na yi ƙuru. Sai ya je ya raba dukiyarsa gida biyu, sai ya kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar shi bai san ma me ake yi ba. Ya ce mishi, Umar, wannan dukiya da ka kawo, me ka bar ma iyalanka? Ya ce biyu na raba, rabi na bar ma iyalaina, rabi na kawo. Annabi ya ce Allah ya sa albarka. Can an jima sai ga Abubakar da dukiyarsa duka. Annabi ya ce, Abubakar, me ka bar ma iyalanka? Ya ce akwai Allah da manzan Allah. Daga ranar Umar ya ce wannan mutumin na fita harkarsa. Ka san in mutum shi ya saje da abu, kai ne kake ta ƙoƙarin ka kamo shi, shi kuma abun normal ne a rayuwarsa. Annabi ya ce ma nafa'ani malu ahadin qab ma nafa'ani malu Abi Bakr. Annabi ya ce duk duniya ba wadda dukiyarsa ta amfane ni irin yadda dukiyar Abubakar ta amfane ni. Lokacin da za a tafi Tabuka, dukiya Sayyidina Usman ya kawo ya ajiye ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce a ɗauki ɗawainiyar jama'a mahaya da guzirinsu. Annabi ya ce ma darra Usmana ma amila ba'dal yau. Annabi ya ce daga yau ba laifin da Usman zai sake yi kuma ya hana shi shiga aljanna. Jama'a, kuna fahimta? To kai ta bibiyan sahabban Annabi, galibi da ka samu aiki suka yi domin Allah. Ai bayi da wani abu a tsakaninmu da ya wuce addini. Taimaka ma addini ai taimaka ma Allah ne. Shi yasa duk inda ya zo maganin taimakon addini sai ya ce ku taimake ni.